Sake. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, kamar yadda mai girma press secretary ya introducing dina, lallai mun yi wani muhimmin shiri na musamman domin ƙara inganta wannan waje da Allah ya albarkace mu da shi, watan Yankari Game Reserve. Tare da taimakon mai girma GM, muna yi ma al'umma ma'abota shan shayi da kuma ma'abota yawon buɗe ido cewa insha Allah duk wani product da aka sani muna sarrafawa da Allah ya hore mana na itatuwa da ganyayyaki waɗanda suke inganta jikin ɗan adam da kuma sa mutum ya samu nishaɗi da kuma jin daɗi a rayuwa, in Allah da za a riƙa samun wannan different types of flavor ɗin, different types of magunguna a Yankari ba tare da an samu, me ake cewa, gab gab ba tare da an samu tsaiko ba, in Allah ya yarda. Sa'annan kuma muna ƙara yi ma mutane albishir cewa za mu introducing ɗin wani abubuwa na cima baka a wannan gandun daji, waɗanda kamar snacks aka ana kiransu snacks haka, su small chops. Insha Allah za mu gabatar da wannan a wannan gandun daji domin ƙara samun cima baka da mutane sukan ɗanyi ƙorafi a kai. Bayan shayi da aka san mu da shi, insha Allah za a samu waɗannan abubuwa da ake ce ma snacks, irin su shawarma, pizza da cincin kala-kala da su cake haka, in Allah yadda. Sannan muna ƙarfafa gwiwa duk waɗanda suke da buƙatan yin wani taro nasu ko kuma irin birthday haka ko wani barbecue, muna introducing din cewa ko da a can mutum ya gayyata zai za a yi mashi duk abin da ya kamata waɗanda ake buƙata a wannan waje. Sannan muna ƙarfafa gwiwa cewa shayinmu ba wai zallan a sha a ji daɗi ba ne kawai. Duk shayin da Allah ya hore mana muka ba ma ɗan adam, to in Allah ya yarda akwai wani ingantaccen abu da ke da kwai a ciki wanda zai iya yiwa bai sani ba, wanda zai inganta mashi rayuwar shi ko kuma lafiyan jikin shi. A duk lokacin da zan yi jawabi, nakan so in dan bayar da wani abu, ko da mutum ba ma'abocin shan shayin ba ne a yanayin jikin shi ko kuma ɗanɗanon bakin shi, to zai iya yiwa jikin shi na buƙatan lafiya a matsayin shi na ɗan adam. Shi jikin ɗan adam, kamar yanda wanda Allah ya hore ma abin hawa yake hawan abin hawa, idan ya daɗe yana hawa zai ga yana buƙatan sabis, zai ga yana buƙatan canjin baƙin mai, zai ga yana buƙatan ƙara sa wani fetur domin ya ci gaba da tafiya. To haka al'amarin jikin ɗan adam yake. Daga cikin ingancin da shayi yake da shi akwai servicing na jiki. Duk lokacin da ka sha shi, ba za a rasa wani alfan da zai maka wanda jikinka dama yana buƙata ba. To zan dan mana introducing albishir guda ɗaya akan abin da muke rayuwa tare da shi, wannan da a tsofaffin kasuwanninmu mafi yawa za a samu. Duk wanda Allah ya hore mashi sanin wani itace da ake ce mashi aduwa, muna yin shayi na aduwa. Sa'an nan kuma za mu ba ma mutane su je su sarrafa da kansu domin su amfana, wata rana su mana addu'a ko da bayan ba ma nan. A duk lokacin da mutum ya samu shayi na aduwa, shi wannan ƙwallon aduwan kaman guda biyar ya ishi kofi ɗaya, kaman gwangwani huɗu na madara ya ishi ruwa lita 4. Haka ake musulta shi. In zaka dafa da iyalanka, zaka iya sarrafa shi kwatankwacin yadda na faɗa. In zaka sha kai ɗaya, zaka iya ɗaukan ƙwallon aduwa, in dai ba manya ba ne, guda biyar, idan manya ne guda huɗu. Mutum ya tafasa. Tafasawan lokacin da ya fara tafasa, ba lokacin da ka ɗora shi a wuta ba, lokacin da ya fara tafasa za ka kiyaye minti 15 zuwa minti 20 yana tafarfasa. Za ka sauke ka tace. Idan ka ga dama ka sa zuma, in ka ga dama ka sa siga kaɗan, idan ka ga dama ka yi sa'an aduwan mai zaƙi ce, za ka iya sha haka. Wannan sinadari ne mai inganci waɗanda muka yi bincike, ƙwararru suka yi bincike wanda suka fi mu sani a wannan layin, cewa yana nan za a iya ce mashi kamar yadda muke ɗaukan antibiotics a turance, kwatankwacin haka. Duk wani al'amari da bai kamata ya zauna a jikinka ba, da iko Allah zai flushing ɗin shi out.
Ko mene ne, basir ne, a'a rana ne, maiko ne, uric acid ne, cholesterol ne, duk wani abu da ke da alaka da ya kamata ya fita a jikinka, baka san me za ka yi ya fita ba, har ya developing ya zama maka ciwo. To inda ka zama ma'abocin shan aduwa ko da a rana so ɗaya ne, to kai da maganan basir, a'a maganan ciwon baya, maganan kasala, insha Allah za ka samu sassauci, ko kuma mu ce za ka warke daga wannan layin. Wannan mun ba da shi fi sabilillahi, mutane za su iya gwadawa, za kuma su iya gaya ma wasu su gwada, in Allah da za a amfana. Assalamu alaikum.
Bayanin sauran branch ka ba.
Eh to, kaman aka tunatar da ni, wannan branch namu ko kuma wannan kamfani namu, muna nan a cikin garin Bauchi a wajaje kaman guda huɗu. A gefen cikin tsakiyar gari Wunti, ko kuma mu ce Gwallaga, wajen roundabout na Nasarawa, akwai branch mu a wajen. Sa'annan duk wani al'amari da muka faɗa a yanzu haka za a iya samun shi a wannan waje. Za a iya siya a je a sarrafa, za kuma iya samun wanda muka sarrafa. Akwai a mai hanyar Maiduguri Bypass, a wani plaza da ake ce mashi Sabil Plaza, gidan Salisu Gamayya. Insha Allah nan ma akwai product ɗin da za a samu, akwai branch mu a wajen, za a samu duk product ɗin da muke ma'amala da shi. Akwai a hanyar Yalwa, a roundabout da ake ce ma Dogon Yaro, a nan cikin garin Bauchi, nan ma muna da branch. Sa'annan za a samu dukkan nau'ikan shayika da ake sarrafawa, in dai a ƙasar na ake sarrafa su, sai dai muka tambaya ba. Insha Allah za mu sama maka shi, kuma za mu gaya maka alfanun shi a rayuwarka. Akwai kuma shago da muka ware na musamman, wanda shi duk shayin da muke sarrafawa a wannan branches din namu, idan ka je wannan shago za ka same shi tare da abubuwa na magunguna da muke sarrafawa wanda yake rayuwa a ƙasarmu, ba sai mun borrowing daga wasu ƙasashe ba. Duk wani al'amari da ya danganci ciwo, to Allah ya hore mana magungunan shi a ƙasarmu, a garinmu, yadda muke rayuwa. To in Allah ya yarda za a samu a nan Bauchi Club, roundabout na Bauchi Club, daidai roundabout ɗin Bauchi Club, za a ga rubuta UK Herbal and Traditional Medicine Store. A wannan shago za a samu duk nau'in magunguna na gargajiya da kuma na Larabawa, in Allah ya yarda. A sauran garuruwa kamar a Gombe, muna da branch a kan titin Bauchi Road, a wata anguwa da ake ce mata Oji Quarters. A Oji, daidai Yahuza Suya, akwai branch mu a wajen. Sannan muna da nau'ikan kayayyaki daban-daban na shayi da magunguna. Haka a garin Kano akwai wata anguwa da ake ce mata Nasarawa, a daidai Audu Bako Road, nan ma Allah ya hore mana muna da branch a wajen, shi ma muna tare da wannan duk abubuwa da na faɗa. Haka a garin Katsina akwai wani waje da ake ce mashi Shararra 5, akwai shagonmu na Islamic Medicine, UK Herbal and Traditional Medicine, nan ma za a samu dukkan nau'in shayin da ake sarrafawa a ƙasar nan insha Allah. A nan garin Jos akwai akan titin Bauchi Road, shi ma akwai wani waje da ake ce mashi Narkuta Park. A daidai Narkuta Park akwai wata plaza da ake ce mata Mabo Plaza. A cikin Mabo Plaza na ma akwai UK Traditional Medicine a wannan waje, shi ma dukkan nau'ikan shayukan da muke sarrafawa za a same su in Allah ya yarda. Mutanen da ke rayuwa a garin Kaduna da Abuja, muna yi masu albishir, in Allah ya yarda za mu kawo masu wannan nau'ikan magunguna namu nan ba da jima ba in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.